To idan aka ce shugabanni ku ji tsoron Allah, sai ku ɗauka cewa hassada ake muku. To wannan ranan ake gudu, wannan rana, ranan da zaka mutu ka bar duniya, ranan da za a je a saka a kabarinka da kai sai likafani, ba arziki, ba kadara, ba fili, ba mota, ba komai, haka za a kai ka. Ka zalunci mutane, ka ci mutuncin wani, ka wulaƙanta mutane, an kashe mutane don kai, an kashe mutane, ka ja baki ka shiru. Duk wannan sai ka je ka bada ba'asi. Wallahi wallahi mulki masifa ce, shugabanci masifa ne. In dai ka san me kake yi. Wallahi ni da kuɗi na barin neman mulki ba, da kuɗi na ba zan je in nema wuta ba wallahi, saboda kafin ka tsallake, wallahi tallahi ba duk ɗa ba. Amma kowa yanzu yana neman mulki ne saboda kasuwanci, dan yayi kasuwanci. Wallahi a cikin kashi 100 'yan siyasa nan, na rantse da Allah, babu wanda yake mulki wai dan san ya taimaki al'umma, dan kishin al'umma, sai dan kawai kasuwanci. A cikin kashi 100, wallahi kashi 99, wallahi tallahi ba sa wannan kishin, kawai suna yin abin su business ne. To amma menene? Alhamdulillah da Allah ya yi mutuwa, alhamdulillah da Allah ya ranar kiyama, ranar da kowa zai je ya bada ba'asi. Yanzu ku duba irin munanan addu'o'in da ake wa bawan Allah nan. Wasu ce a'a, su ba su yafe ba, a'a zai je ya gani, a'a kaza kaza. Mutanen da ka mulka ne su ne suke faɗin.